Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci da fatar kuna na lafiya, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na wa'azi. Jama'a, mun san kun saurari malam ɗan lokaci ya ɗan wuce, ba don komai ba, kun san mun fuskanci maganan aikin hanya a cikin wannan anguwa. To shi sa Wada Alhaji da shi waɗanda ya gayyata, kun ji dai jawabin da suka yi game da irin aiki da ake yi. Insha Allah, Canal Hausa da ke mu yi muku alkawari, mu ne idon ku, mu ne kunnen ku. Insha Allah za mu mayar da hankali ta musamman akan wannan aiki da ake yi na hanyuka a cikin wannan anguwa, kuma za mu mayar da hankali domin merin ta samu ta yi aiki dai yanda yake, ba tare da an yi mana aikin algus gobe kuma hanya su ɓaci kamar ba taɓa yi ba. Insha Allah da mu da su wasu daga cikin kansala duk dai sun mayar da hankali, insha Allah za a yi mana hanya mai kyau. Kuma kamar da muka ji waɗansu sun yi maganan ƙorafi akan gololo da sauransu, duka za mu dai maimaita musu saboda su mayar da hankali. Yau in ba gololo ba hanya, domin duk wata hanyar da za a yi mana, in dai ba samu an tsara gololo inda yake ba, to ba hanyar ba za ta yi tasiri ba. Kamar da dai muka saba kawo muku wa'azi a kodayaushe ranar Alhamis, insha Allah Sheikh Malam Ago zai ci gaba da yi mana fatawa cikin Alkur'ani mai girma. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, Allah ya sake kawo ka wannan zaure namu naku na malamai. Ko da yake mun ɗan ɗauki lokaci, kaga uzuri ne ta zo da yake magana ai hanya wannan ya fuskance mu mu duka.
Gaskiya ne.
To shi sa shi Wada Alhaji ya tafiyar da wannan shiri da bakinsa. To malam, a yau mai maudu'in mu na yau ta ƙunsa?
To, maudu'in mu na yau, kamar da muka fara, inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau Alhamis kenan. Ba don kuma ba shi don tunatar da junanmu dangane ga abin da ya shafi al'amarin addinin Musulunci cikin Alkur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To, a yau maudu'inmu na wa'azi, abin da za mu karanta abubuwa ne guda biyu kacal saboda yanayin lokaci. Za mu yi magana akan tsoron Allah da kuma kyautatawa kai game da addinin Musulunci. Ma'ana za mu yi magana ne akan ayan Alkur'ani mai girma cikin Suratul Nahli. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinuna." Lallai Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana tare da waɗanda suke da taƙawa, masu jin tsoronsa, walladhina hum muhsinun, haka kuma da waɗanda suke masu kyautatawa kansu kuma masu kyautatawa junansu. To, malaman addinin Musulunci, musamman in muka duba Alkur'ani mai girma da sababin saukan wannan aya, kamar da malamai na tafsiri suka ce wannan aya ta sauka ne saboda wani abin da ya taɓa faruwa a lokacin, wato ma'ana ainihin yaƙin Uhudu. Ba sani ba ko Malam Jika na da ta cewa?
Ba shakka.
Ko akwai tambaya?
Bismillah.
To, na.
Ba shi ka yi shimfiɗa ba.
Tayyib, na'am. To, don haka Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya sakamakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani abu ya faru a lokacin yaƙin Uhudu. To, abin da ya faru shine wasu mushrikai da aka yi yaƙi da su suka kashe ɗaya daga cikin baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sunan shi Hamza. To, Hamza, dalilin da aka kashe shi bayan kisan ba shi ne fi damun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya fi damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce saboda bayan sun kashe Hamza baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi suka zo suka daddatsa gawansa suka cakalkala shi. Wanda Hindu radiyallahu anha, wanda a wannan lokacin ba ta shiga addinin Musulunci ba tare da mijinta Abu Sufyan, duk da cewa shi ma kanshi Abu Sufyan a lokacin bai musulunta ba, duk da haka shi ma ya ce lallai bai ji daɗin abin da aka yi ma baffan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda bayan an kashe shi kuma shi aka daddatsa gawansa, aka tsatsaga gawansa, aka walakanta gawansa. To wannan shige gona da iri ne a gurin yaƙi wanda bai halatta ba a addinin Musulunci. To wannan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gan haka, shi ran shi ya ɓaci, ran shi ya damu, ya shiga cikin damuwa. To shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, to da tabbas in sha Allahu shi ya maimaita akan mushrikai arna guda 70 irin abin da suka yi wa, wato ma'ana ainihin baffansa, wato Hamza. To wannan yana faɗin haka, shi wato ma'ana ainihin wannan aya ta sauka. Ji wato malaman tafsiri suka ce shi ne Allah ya saukar da cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Shi Allah ya saukar da wannan aya cewa lalle Allah yana tare da waɗanda suke Masu takawa kuma masu kyautatawa. Ashe kenan duk abin da za ka yi, to ka yi gurgudun abin da shari'a ya nuna maka, kada ka shige gona da iri. To wasu kuma suka ce a'a, wannan ba shine sababin saukan ayan ba. Suka ce waɗanda suka ce abin da ya sa wannan shine sababin saukan ayan, wato suka ce sun kulla alaka da wancan aya na samansa, wato kafin wannan ayan ɗin, inda Allah Ubangiji subhanahu Allah yake cewa wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lis-sabirina. Shi Allah ya ƙara cewa wa ma sabruka illa billah wala tahzan wala taku fi dhaiqin mimma yamkuruna. Shi Allah ya ce inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. To in aka hada wayannan ayoyin guda uku, shi ke ba da haƙiƙanin wancan, wato ma'ana ainihin shine ke nuna kaman shine sababin saukan wannan aya. To don haka al-Imam Ibn Ashur, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa eh, lallai wannan hadisin na asar na kissan da ya faru dalilin saukan wannan aya, ya ce lallai ko da hadisi ko riwayan bai inganta ba, amma ko shakka babu akwai alaƙa mai ƙarfi wanda ya halatta, yake cewa ya juzu an yakuna hadhihi alqissa, an takuna hadhihi alqissa hiya sabab fi nuzuli hadhihi alaya. Ke ce to ko shakka babu wannan kissa na da alaƙa mai ƙarfi wurin tabbatar da cewa eh, wannan kissan ya tabbata. Ma'ana kenan ashe malaman tafsiri na cewa ko da ko bai inganta ba riwayan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma zuwa da kissan, amma alaƙan kissan da wannan ayoyin yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Don haka shi ya fahimta sai yana ganin babu laifi a jingina sababin saukan ayan wannan aya da wancan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa saboda mutuwar ko kuma ta'addalci da aka yi wa wato babbansa wanda shine Hamza. To wannan darasinmu ya ƙunshi wa'annan abubuwa guda biyu kenan. An gane ko? Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. To yanzu menene taqawa din kenan? To wannan shine abin tambaya. To taqawa za mu ɗauki kawai fassaran Abdullahi dan Mas'ud, wanda shine ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya kafa makaranta da darasi mai girma a ƙasan Kufa wa wani ɓangare kuma na Basra a wannan lokacin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da yake cewa menene attaqwa? Attaqwa shi ce abubuwa ne guda uku in suka haɗu cur, to su ne ake ce ma taqwa. An gane ko? Don haka she mu dukkanin mu mu nitso mu duba mu gani, idan mun haɗa waɗannan abubuwa guda uku, to alhamdulillah muna cikin masu takawa. To she mu ƙarfafi kanmu a kai, haka kuma mu yi nasiha ga waɗansu wanda suke da rauni. Idan biyu ne cikin ukun nan muke da shi, she mu ƙoƙari mu cikata. Idan ɗaya ne cikin ukun nan, to she mu ƙoƙari, mun yi rauni da yawa, she mu ƙoƙari mu haɗa wato ma'ana waɗannan guda biyu mu zo mu jona su, she ba da wato ma'ana takawa. To in kuma mun rasa duka, to lallai akwai matsala, wanda idan mutum ya koma ga Allah bai da wannan, to lallai ko akwai matsala matuƙa. To Allah tsare mu. To Abdullahi dan Mas'ud shi yake cewa menene takawa? Shi yake cewa an yuta fala yu'sa, wa yudhkar fala yunsa, wa yushkar fala yukfar. Shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce to a takawa abin da ake nufi da takawa shine na farko wato ma'ana an yuta fala yu'sa, ma'ana ya yi da'a ga Allah Ubangiji subhanahu ta'ala, ya yi da'a ga shari'ar musulunci, ya yi da'a ga dokan Allah, fala yu'sa, kada ya dinga saba ma dokokin. To kaga she ka duba ka gani menene gurgudun matsayinka akan wannan wato ma'ana ainihin biyayya. Kana biyayya baka sabawa, to she ka duba ka gani. To in kana ciki, to wannan ɗaya ne cikin rukuni na takawa, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya bayani. Na biyu ce a wa yuzkar fala yunsa, ma'ana ya dinga ambaton Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, kada ya dinga rabkana, kada ya dinga wato ma'ana ainihin mantawa ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala. Dukkan yayin da Allah ya maka ni'ima, kana gode masa. A rana sau nawa kake cewa kake ambaton alhamdulillah? A rana sau nawa kake ambaton a shakartu lillah? A rana sau nawa kake ce shukrun lillah? Sau nawa a rana sau nawa kake alhamdulillah? Wanda alhamdulillah cancantan godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji subhanahu wataala. To she ka duba ka gani, shin kana ambaton Allah ko kana cikin rabkanannu, kana cikin alghafilun? To wannan wajibi ne ka nemi ka sani hakan yana yiwuwa ga kai ko babu. In akwai, to kaga wannan rukunin guda biyu ya tabbata. To she saura ɗaya shine wa yushkar fala yukfar, ma'ana ya dinga gode wa Allah, kada ya dinga kafirce masa. To kun ga wannan guda ukun nan a koyaushe ya zamanto kana da su a ciki, ma'ana ka yi ma Allah da'a, Kada ka saba masa. Na biyu, ka dinga ambaton Allah Ubangiji subhanahu ta'ala, su azkar, karanta Alkur'ani, ibada dare da rana gurgudun hali, wanda ba tare da ka tsananta wa kanka ba. Abin da za ka iya, shin kana yi ko kuma a'a ka rabkana ga wato ambaton Allah da kuma yi masa ibada. Na uku, shin kana gode wa Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ko kuma a'a kana kafirce masa game da ni'imomin da ya maka? Domin akwai wanda zaka ga saboda lalacewa shi ɗauka duk wanda yake mai kuɗi mai wadata to Allah na son sa ne, amma duk wanda yake talaka ne to Allah bai son sa. To duk wanda ya fahimci wannan to bai fahimci waye Ubangiji ba subhanahu wataala. Ashe Allah Ubangiji subhanahu wataala yana da adalcin da duk inda kaga Allah ya ɗora wato ma'ana ainihin abu, to ka sani cewa akwai hikima. Akwai wanda Allah zai bashi dukiya fa a nan duniya, kuma Allah ya bashi dukiya a lahira ya zama ɗan aljanna. Wannan hikima ce ta Allah. Akwai wanda Allah zai bashi dukiya a nan duniya, amma a lahira kuma bai da rabo, Allah tsare mu. Akwai wanda kuma Allah zai bashi rai, zai hana shi a nan duniya, amma kuma a lahira yana da rabo. Akwai wanda kuma Allah zai hana shi a nan duniya, kuma a lahira kuma bai da rabo. An gane? To ashe kenan duk abin yana koma zuwa ga Allah Ubangiji subhanahu ta'ala. To kun ga wannan tsayawa akan dokokin Allah Ubangiji subhanahu ta'ala da shari'a, to shine takawa. To yanzu za mu zo kuma kan almuhsinuna. Shine Allah ta'ala ya ce inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Allah yana tare da waɗanda suke da takawa kuma suke me wato ma'ana ainihin suke masu kyautatawa. To menene al-muhsin ko al-ihsan? To al-ihsan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fasarta mana cikin hadisin da mala'ika Jibril ya zo ya masa tambayoyi a gaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan al-mala'ika Jibril ya tambaye sa ya ce wa ma huwa al-ihsan, menene kyautatawa? To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Da Allah manzo Allah sallallahu yake cewa abin da ake cewa ihsani shine in ka zo bauta wa Allah to ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa da ido. Saboda wa in lam takun tarahu, in ko baka ganin sa da ido to fa innahu yaraka, to shi ko Allah yana ganin ka da ido. To kun ga wannan shine kyautatawa. Amma a mu'amala kuma fa kyautatawa shine ya zaka zauna da iyalinka ba tare da ka cutar da su ba. Ya za ka zauna da 'ya'yanka ba tare da ka cutar da su ba, ka zauna bisa ga adalci tsakaninsu. Abin da yake gurgudun ƙarfinka ka yi gurgudun abin da za ka yi, abin da ka kasa ba ka yi musu ƙarya ba, ka gaya musu gaskiya tsakanin iyalinka da kuma wato mana 'ya'yanka. Tsakaninka da maƙwabtanka ba ka cutar da su, kana yi musu gurgudun abin da Allah ya sare maka na ni'ima ta rayuwa, na gaisuwa da kuma mu'amala mai kyau. Abin da ka ga zai cutar da su kai musu nasiha. Abin da ka kuma ba ka iya ba shikenan ka yi haƙuri, kai musu wato mana ainihin ka zuba musu ido, duk ba tare da ka cutar da su ba. Wannan wato makwabcin musulmi ne ko wanda ba musulmi ba. Idan musulmi ne yana da haƙƙi guda biyu a kanka. Na farko ga haƙƙin maƙwabtaka, kuma ga haƙƙin musulunci. To idan ɗan uwanka ne na jini kuma to ga haƙƙi na uku ya ɗoru akan biyun, shi zamanto kuma ga haƙƙinsa na ɗan uwanka na jini. To amma idan kuma wanda ba musulmi ba ne fa, shi kuma yana da haƙƙi guda ɗaya a kanka. Haƙƙin shine haƙƙin maƙwabtaka, amma ba musulmi ba ne ba, sannan ba ɗan uwanka ba ne wato ma'ana ainihin na jini. To kaga wannan shi zamanto in muna fahimtar waɗannan shi mu ga ya za mu yi mu zauna akan doron shari'a gurgudun hali ta yadda za mu ba mu kowa haƙƙinsa. To wannan shine al-ihsan. Wannan a gurin aikin, a gurin kasuwanci, a'a kai ɗan siyasa ne a ofisinka, kai ɗan aiki ne, duk inda ka samu kanka a ciki, a unguwanku kuke, a ƙasan kake, a gidanka kake, a wasu ƙasan waje kake, yaya dai kake zaune da kowa. In har kana zaune da kowa bisa ga kyautatawa, to ka sani a ran tashi alƙiyama kana da mafita. Amma in baka zaune da kowa tare da kyautatawa, to ka sani cewan wato ma'ana ainihin ka tanadi abin da zaka gaya ma Allah na hujja, Allah ya tsare mu. To shi sa kuka ga saboda girman waɗannan abubuwan guda biyu shi Allah ya kawo ma'iyya. Inna Allaha ma'al ladina taqaw. Lafazin ma'iyya a nan malamai suka ce ma'iyya ce khassa. Ma'iyya khassa ma'ana tarayya ce keɓantacciya, wato ma'ana da Allah yake ma waɗannan bayin Allah don nuna mahimmancin taƙawa da kuma kyautatawa. An fahimci wannan da kyau ko? To don haka Allah Ubangiji subhanahu ta'ala yana tare da bayinsa ga baki ɗaya. Akwai ma'iyya wanda yake amma ne, akwai kuma ma'iyya wanda yake khassa. Daga cikin ma'iyya amma, domin kada wani ya ce a'a To ai Allah in an ce kaɗai yana tare da masu takawa da masu kyautatawa, to ya kuma waɗanda ba su yi? To Allah kenan bai tare da su? Sai a ce maka a'a, Allah na tare da kowa da komai cikin iliminsa, amma wannan ma'iyya ce khassa. To amma ma'iyya amma Allah ya bayani in muka ɗauki ko da aya ɗaya cikin suratul Mujadila. Ubangiji subhanahu ta'ala yana cewa alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allah bi kulli shay'in alim. To kaga a nan wannan ma'iyya ce amma. Allah yake, shin baka gani ba ne, baka sani ba ne kai Annabi Muhammad? Wannan ana magana ga Annabi Muhammad, amma ana nufin al'ummansa, cewa shin baka sani ba ne cewa Allah yana da sane da ilimi na duk abin da yake cikin sammai da duk abin da yake cikin ƙasai, wanda zai iya kasancewa babu wani wanda suke su uku ne face shi Allah shine na hudunsu. Haka zalika babu yanda za a yi a samu mutum huɗu suna tattaunawa face shi ne Allah wani ta'ala shine na biyar su. Ba yanda za a yi mutum biyar suna tattaunawa face Allah shine na shida. Haka zalika Allah ya ce to shin komin kankantar mutane, ma'ana ko da kai kadai ne fa ko ku biyu ko kai kadai kake magana a zuciyarka, Allah ya sani, ma'ana yana tare da kai da iliminsa, ya san me kake nufi, ya san abin da kake yi. Ko da a duk inda kake zaka haƙa rami sama da mita 50 cikin ƙasa ka ciki ka aikata wani abu, to Allah na jinka tamkar kana gabansa yana kallon ka. Haka kuma komin yawan mutane, inda duk al'umman nan za su haɗu a wata ɗaki su je su tattauna wani matsala, duk yawansu, to Allah ya san kowa manufansa da duk abin da yake faɗa a ciki. An fahimci wannan? Shi Allah ya ce thumma yunabbi'ukum bima amilu yawmal qiyamah. Sannan kuma Allah zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa ran tashi alkiyama. Inna Allah bi kulli shay'in alim. Lallai Allah Ubangiji ta'ala tabbas da game da dukkan komai alimun, masani ne mai cikakken sani. Dan a cikin ainihin Allah akwai cikakken sani wanda shi babu abin da yake kuce masa cikin wato mana ainihin ilimin Allah Ubangiji subhanahu wataala. To kun ga wannan yana nuna mana ma'iyya amma ne, gamammiyan tarayya ga kowa da komai. To amma wannan ma'iyya ce khassa, tarayya ce keɓantacciya domin kawo musu gudunmawa da kuma kawo musu mai nasara. Shine inna Allah ma'al ladina taqaw. Dukkan wanda yake da takawa to Allah zai taimake shi. Idan kana jin tsoron Allah, kai ɗan siyasa ne, ka ji tsoron Allah, to shi Allah ya taimake ka a cikin siyasar ɗinka. Sai zama mutane na ƙaunar ka, mutane akwai suna ambatonka da alkhairi cewa lallai wani ya taimake mu lokacin da yake kan kujera kaza. Musamman kuma an fahimci siyasa wani jarabawa ce, wata kujera ce kamar da malamai suke cewa kamar kujera ce na mai aski, wanda duk lokacin da ka zo ka zauna ana gama yi maka aski gaba ɗaya, kai ka tashi wani kuma ya zo ya ɗora. To in ka bar mutane da alkhairi, kai musu aiki a ɗan takaitaccen lokacin da Allah ya baka, to she ka ga mutane na ambatonka da alkhairi, har ma ya zama mutane na ganin ina ma da za a barka ka ci gaba da zama. Me dalili? Saboda ka kyautata musu, ka aikata alheri. Saboda takawarka shi yasa Allah Ubangiji ta'ala yana tare da kai don gane ga abin da kake yi. An fahimci wannan da kyau ko? Haka idan kai ɗalibin ilimi ne, kana koyon karatu, in kana koyon karatu ka sa taƙawa, to shi Allah ya baka ilimi cikin lokaci kaɗan, Allah ya baka ilimi mai yawa, kuma cikin lokaci kaɗan Allah wani ta'ala ya baka fahimta. Domin ba wai tarin ilimin ba, a fahimta ɗin shine ake buƙata. An fahimci wannan da kyau ko? To me ke kawo haka? Tsoron Allah. An fahimci wannan da kyau. Shi sa wani ayan ma Allah yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ai har in dai kuka ji tsoron Allah, to shi Allah ya sanar da ku ilimi wanda ma kwata-kwata ba ku taɓa zata za ku gane ba. Shi Allah ya karantar da ku wata ilimi wanda ana ta turka-turka, tsoron Allah ya sa Allah ya warware muku, ya yaye muku duhu da yake gaban ku, ya bayyana muku hasken al'amari, shikenan shi kun fahimta. Haka zalika in kai ɗan kasuwa ne, ka sa tsoron Allah, to shi ga Allah na tare da kai gurin nasara. Da ka ci haramun ba, sannan kuma ga riba kana samu, sannan kuma ƙari akan haka shi kaga ga Allah kuma yana ta sanya maka albarka a cikin kasuwancinka. Ƙarƙashinka shi kaga yanzu kana ta haifar da matasa da 'yan kasuwa masu tarin yawa. Me dalili? Ba wai don kafi kowa ilimi ba, ba wai don kafi kowa iya kasuwa ba, a'a, shi don ka ƙoƙari ka tsaya akan me? Akan tsoron Allah Ubangiji subhanahu wataala. Haka idan sana'a kake yi, Ka sa tsoron Allah, to she ka samu waɗanda za su ta kawo maka aiki, suna yabon aikinka. A wani guri da an ji ana neman irin wannan aikin shi a ce ai wane na nan, alhamdulillah, kowa na yabon shi, baya zalunci, baya cuta, baya algushi. To she kaga nan da nan Allah ta'ala ya azurta ka, ya sa maka albarka a cikin alkarinka. Daga cikin abin da ake ce ma tsoron Allah shine in kana tare da mutum, kada ka ƙoƙari ka cuce shi, kada ka zalunce shi. Idan haƙƙinsa ne wata yayi, cire kuɗinsa ka biya sa. Idan a cikin aiki ya samu matsala yana bukatan taimako, yi ƙoƙari gurgudun abin da za ka iya ka taimake shi. Idan ka ga yana cikin yunwa, cire abin da za ka iya bashi don ya ci abinci. To wannan yana daga cikin takawa da zai sa ba za ka iya zaluntar mutum ba. To amma in ya zamanto kana dannewa, kana muku, kana ruwa, to shi kaga Allah ya barka da dabaranka. Wata rana kuma she musiba ya zo ya tafi da shi, sai ka zo kana wato mana ainihin nadama. Waɗanda kuma suka je wani musiba ya same ka, wanda ka daɗe kana cutar da su, shi kaga daɗi suke ji, suna murna, suna maka tofin alatsi ne, suna Allah ya isa wani, ai kaɗan ma ka gani. Me dalili? Saboda baka kyautata musu ba a lokacin da kuke tare, baka wato mana jikansu ba. Allah kuma yake ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Allah ya ce ku jikan wanda yake ƙasan ku, ma'ana wanda ke ƙarƙashin ku, wanda ya dogara da ku, bayan ya dogara da Allah kuma ta hanyar ku yake samu abin da zai ci, to ku yi ƙoƙari ku ji kansa, ku tausaya masa. To in kuka yi haka fa, to Allah Ubangiji wanda shine ubangijin ku gaba ɗaya, to kai ma kuma shi ya wato ma'ana ya ji kanka, ya maka rahama. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kaga shi sa Allah ya ce yana tare da waɗanda suke da takawa. Wannan kaga ma'iyya ce khassa ce, tarayya ce keɓantacciya ga Allah yake ga masu takawa da kuma masu kyautatawa. Daga cikin kyautatawa kuma a rayuwa shine zamanto mutumin da ya maka wani laifi ka iya masa afuwa. Don haka daga nan za mu kawo wani kissa mai kyau kuma mai ban da abin mamaki, mai cike da darussa, wanda za mu rufe da shi insha Allah, game da wani abin da ya faru a lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, gabaki ɗayansu radiyallahu anhum ajma'ina, cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata rana wani abu ya faru na jayayya tsakanin sahabbai guda biyu. To she garin kare kai, shi kuma she zamanto wanda ake husuma da shi, ɗayan cikinsu she faɗi ya mutu, saboda hayaniya ya faru, katsaniya ya riga ya faru. To she yanzu aka samu matsala. Yaya za a yi? Shikenan shi aka kawo ƙara ga wani ya kashe ɗan uwanmu, muna neman a kashe shi, a yi kisasi, a yi abin da ya dace a kayan ɗinsa. To shi lokacin ya zamanto shi kuma ya bar Madina, ɗan ƙauye ne, tasowa yake da ƙauye shigo Madina. To ya ce to kafin a zartar min da hukunci, ya Sayyidina Umar radiyallahu an, ai mini afuwa, wannan dai kisan dai haka ne na yi kisa ban yi ba, amma she dai ba da niyya na yi ba, amma dai faɗa ne ya faru tsakaninmu, ba zato kenan kwatsam shi kenan shi gashi Allah ya sanadiyar mutuwarsa a hannuna, amma ban yi niyan kashe shi ba. To amma shi kenan dole ne dama Allah wanta yake cewa kisasi za a yi in dai har ya tabbata mutum ya kashe ɗan uwansa, kisa ne kawai. Amma in ɗan uwa suka yafe babu laifi, shi kafarar rantsuwa, kafaran kisa na wato ma'ana ainihin tsawon wata 2. An fahimci wannan da kyau ko? To shikenan sai ce to amma kafin a yi mini hukunci a yi haƙuri, zan in je in sallami iyalina, tunda ni ba a cikin garin Madina nake ba, a ƙauye nake. Kada ƴan uwa iyalina su ji kawai ga wani abu ya faru ba tare da na yi wata wasiya ba, ba tare da na shirya ba, tunda abu ne kaddara ce daga Allah. A yi mini haƙuri ɗawon kwana 3 in koma in je in isar da saƙo, in gaya ma iyalina duk abin da ya faru, shi in dawo in zo a yi mini hukunci. To shikenan Sayyidina Umar ya ce to me kake nuna mana na amana, ko za ka jingina mana na amana da za mu iya mu yadda cewa in ka je za ka dawo? Aka yi ta kacaca kacaca a fadan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Shikenan shi ɗaya daga cikin sahabbai ana ce mashi Abu Sa'id al-Khudri, shi ɗaga hannu ya ce ni zan tsaya masa a matsayin amana, in dai har bai dawo ba to a yi mini hukunci a madadinsa. Sayyidina Umar ya ce ka san wannan mutum? Ya ce a ban san shi ba. To yaya za ka ɗauki wannan? Ya ce a'a, ni na ɗauki alkawari. Ga alama Allah wasu ta'ala ya jefa tsoron Allah a zuciyan wannan bawan Allah, yana so ne je isar da wata sako zuwa ga iyalansa, na gamsu zai dawo ya zo ya ai masa hukunci. Aka ce to shikenan, aka sajjala aka rubuta, ba don kuma ba shi don wato mana ainihin ya zamanto ɗabbas iyalan wanda aka kashe sun samu gamsuwan cewa za a yi hukunci.
Shikenan she tafi. Bayan ya tafi tsawon kwana 3 kenan, she kimtsa. Bayan ya gama kimtsawa, ashe dama yana hanya. To she gashi kuma kwana 3 yayi, wato ma'ana ainihin ana jiransa bai dawo ba. To she gashi lokaci ya da za a ɗauki a ɗaya daga cikin sahabban nan da ya alkawarin tsaya masa, to za a yi masa hukunci a madadinsa, tunda wato ma'ana ainihin alkawarin da aka yi kenan. To an ɗauki wato ɗaya daga cikin wannan sahabi wanda shine Abu Sa'id al-Khudri, kamar da da yawa cikin malamai suka faɗa a ce shine a kissar. Shi sai gashi nan wato wannan matafiyin da ya kisan shi gashi ya dawo, wanda inda bai dawo ba da Abu Sa'id al-Khudri za a wa hukunta, za a yi mahaddi a madadinsa, za a yi kisasi a kansa, domin shine dama ya ɗauki madadinsa. To she gashi kuma ya dawo. To da ya dawo, shi da Umar yake cewa ka dawo, wato ashe dama da gaske ne za ka je ka dawo? She ce eh, na dawo ne domin kada a ce a yanzu amana ta riga ta ƙare, domin wannan ai amana ne. Na tafi kuma na je na bar saƙo na dawo, kuma ga wannan amana ne akan zan dawo, don haka ya tsaya a madadina. To inda ban dawo fa, da a yanzu haka an yi shela cewa cikin al'umman musulmi ma yanzu amana ya ƙare. To shi aka ce to kai Sa'id al-Khudri ya aka yi kai haka aminta? Shi ce ni kuma na amince ne saboda kada a ce yanzu yarda ya riga ya ƙare, yarda da confiance da juna ya riga ya ƙare. An fahimci wannan da ke ko? Shi sa ni na tsaya masa, tunda na tsaya masa domin a yadda cewa eh in yi alkawari zai zo cika. An fahimci wannan da kyau ko? To she gashi kuma ƴan uwan wannan da aka kashe suka ce to mu kuma mun yafe masa, mun yafe masa wannan kisan. Aka ce ku kuma me dalili? Suka ce saboda kada a ce ai afuwa ya ƙare a duniya. To kun gani shi gashi kenan ai masa afuwa, kawai abin da zai kafara. Sannan kuma gashi sun yi afuwa, kuma ga Sayyidina Umar ya tabbatar da hukunci kamar yadda ƴan uwa wato mana suka nema. Kowa yanzu hankalinsa ya kwanta, wanda lallai tabbas abin ya tabbata cewa kaddara ce ta biyo ta kansa. To kaga she mu duba mu ga mu'amalan mu a yau, shin haka muke kuwa? Shin da gaske ne idan aka ba mu amana muna riƙewa? Shin da gaske ne idan muka ba mu mutum amana lallai muna yarda da shi, ba ma binsa da kulle da kulle, ba ma binsa da kaza da kaza? Ko kuma a'a muna ƙoƙarin yi za mu yi a koyaushe mu cutar da 'yan uwanmu ta hanyar yi musu zargi, ta hanyar musu tuhuma? To kaga wannan shine a kaɗan daga cikin abin da za mu kawo don mu nuna mu 'yan uwa cewa tsoron Allah da yin ihsani to yana daga cikin abubuwa wanda yake sa Allah ya dinga kawo mana agajinsa, Allah ya dinga kawo mana nasaransa, Allah wani ta'ala ya dinga kawo mana yardansa, kuma mu ga haske a rayuwarmu gabaki ɗaya. To wannan duk da cewa lokaci ya ƙure, mun so mu bayanai masu yawa, amma yanayin a lokaci shi ai ma 'yan uwa haƙuri, muna ba ma 'yan uwa haƙuri na uzuri saboda wato ainihin to babu laifi. Malam ya ce a ci gaba, to malam jika ya ce a ci gaba kenan. To shi a ai haƙuri, na so tsaya amma za mu ci gaba. To daga cikin ababai da ya kamata mu riƙe kamar da maluma suka yi bayani akan takawa, shine shi takawa wani abu ne wanda ba a ganinsa a ido, wato wani abu ne a zuci zaka ƙudurce shi, amma aikinka shi zai tabbatar da wannan takawan akai shi ko babu. In akwai to kai da kanka zaka tabbatu akan wannan al'amari, in babu fa to mutane za su gani su yi maka tofin alatsi ne. Allah tsare mu. Daga cikin amana shine kai mana malami ne mai karantarwa. Daga cikin takawa shine ka ji tsoron Allah ka karantar da al'umma abin da Allah ya sanar da kai. In har kana da ilimin da ka koya, to zo ka karantar da al'umma gurgudun abin da ka karanta. Na daga cikin takawa shine kada yadda ka yadda kuma ka fita cikin abin da ka san fa kana da ilimi a kai, ka koma wani abu daban. Domin a yau da yawa suna cikin ruɗu, shine ba a bambance malamai, kowa ma malami ne. Mutumin da ya iya ɗan jan larabcin sai ya iya jan aya kawai shi a ce masa malami, alhali eh zai iya wa malami ne, to amma shi dai fa akwai inda baya tsallakewa, akwai wani jan layin da bai kamata ya tsallake ba. To amma su al'umma ba za su fahimci haka ba. To daga cikin takawa musamman abin da malamai suke cewa kan wannan aya, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Allah ya ce lalle kadai masu tsoron Allah wanda suke jin tsoron Allah su ne malamai. To amma a yau duniya ya zama ba haka ba, kaɗan ne za ka samu malamai masu tsoron Allah da suke tsayawa kan dokokin Allah Ubangiji subhanahu wataala.
Domin dole ne in za mu yi bayani, za mu yi hukunci, mu fara fa daga kanmu, domin shine ai wa'azi din. Kisa ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa aka ce wa anzir ashiratakal aqrabina, ka fara yi ma gida wa'azi. Ashe kenan mu a matsayin mu na ɗan ƙananan ɗalibai da manyan malamai waɗanda suke gaban mu, to wajibi ne zamanto mun ji tsoron Allah a karin farko. Idan muka ji tsoron Allah, abin da Allah ya sanar da mu na ilimi, to shi mu karantar da waɗanda ba su sani ba. Idan abin da ka sani a ilimi shine kai dai ka je ka karanci misali fiqihu, to in zo ana maganan fiqihu, shi ka ba ma mutane gurgudun abin da ka fahimta. In an zo ɓangaren tafsiri, shi ka ce a'a, gaskiyan al'amari ɓangaren tafsiri ba nawa ba ne ba, amma abin da ya shafi fiqihu, abin da ya shafi alwala, abin da ya shafi wanka, zakka da sauransu, wannan ka a shirye nake, ina iya karantarwa. To kuskuren da ake samu shine daga cikin maluma ana samun wasu fatawoyi wanda ake samun matsaloli a cikinta, kamar da da yawa suke kira suna tambayoyi. To matsalan shine rashin jin tsoron Allah yake ka haka. Da haka malami ne za a yi maka tambaya baka sani ba, a madadin ka ce baka sani ba, sai kai fatawa bata jahilci. To wannan na daga cikin rashin takawa kenan. Shi yasa ai Allah muka faɗa a cikin wannan ayan, Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Idan aka tambaye ka wata ilimi baka sani ba, ka ce a'a, gaskiya ban sani ba. Cewa baka sanin nan ba, malamai suka ce ilimi ne. Shi yasa bari mu kawo kissan Imam Malik, wanda kaɗan daga cikin abin da zai nuna mana waɗannan maluma sun ji tsoron Allah Ubangiji Subhanahu wataala. Wani ne ya taso tun daga ƙasan Yemen, wasu ma suka ce a Yemen ɗin ma har can kusa da wato mana shiga ƙasan Iran. An gane, domin a da ana ganin cewa Iran da Iraki kusan, Yemen da ɓangare na Iraki kusan ɗaya ne. Almuhim dai ya taso daga nesa saboda yana ta jin labarin Imamu Malik, Imamu Malik, Imamu Malik. Sai ce kai, wannan malamin gara in zo in same shi, wasu tambayoyi zan shirya masa kusan guda 30. Ya ɗauko hanya tun daga Yaman ya zo Madina. Ya ce zan zo gurin wannan mashahurin wannan malami in zo in tambaye shi wa'annan fatawoyi ɗin. Tun da wanda nake jin sunan sannan lallai zai zamanto zai iya amsa ni wannan tambayoyi. Ya zo gurin Imam Malik, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Ya tambaye shi tambayoyin nan gaba ɗaya guda 30, amma abin da Imam Malik ya iya ansa masa shine matsaloli bai fi guda takwas ba a cikin tambayoyi guda 30. Wannan mutumin ran hankalinsa ya tashi, ya ce haba Imam Malik, kamar kai in taso daga nesa in zo da waɗannan tambayoyin har guda 30, kawai ka tsaya a guda takwas nan, ya zan yi da sauran? Ka ce baka sani ba. Sai Imam Malik yake ce masa, ka je, ni na gaya maka ban sani ba, kuma ina so ce maka da ne ban sani ba, kada ka tsaya tsakanina ni da kai a nan, ka je duk inda za ka je gaba ka ce waɗannan tambayoyin ka tambaye ni na ce ban sani ba. To kaga malamai masu jin tsoron Allah kenan. To amma da yawa suna wannan kuskure din, shine da an tambaye mutum matsala shi ce kaza ne kawai, babu ruwan shi, ba abin da ya dame shi. Musamman a yanzu tafiyan da ake yi, matasa suka mayar da ilimin addini wasa. Za ka gansu a social media, ka ga mutum kawai shi zai kafa kamera ya ɗauko ta matsala da ma bai taɓa fahimtarsa ba, kuma ya zo wai a haka zai karantar da mutane. Shi ka gan shi da kusakurai masu tarin yawa, shi kai ta tausayinsa. Ina ma da shi da masu sauraron sun gane, su ce masa wani doka je ka nemi ilimi, wannan fagen ba naka ba ne ba. To kaga daga nan ya kamata mu ji tsoron Allah Ubangiji Subhanahu wataala. To kun ga wannan kenan. Na biyu, abin da ya shafi sana'a, abin da ya shafi kasuwanci, abin da ya shafi zamantakewa, mace da miji, ku tabbatar kun ji tsoron Allah a gidanku. In babu tsoron Allah, to shi sa zaman yake wahala, saboda a koyaushe kowa na so ya nuna shi ya fi wayo. Kuma ga shaiɗan ya dage dama, babu abin da shaiɗan yake so ya ga ya nasara a rana a yini kamar ya ji labarin an ɓata tsakanin mace da miji na gidan aure. To amma kuma har yanzu al'umman ba su fahimtar haka. Don haka dole in kana nan tare da mace tana so ta nuna maka ita fa ta fi ka wayo, ma'ana yanzu ita ya kamata ta faɗa ka ji. Shi ma namiji har yanzu yana ganin cewa bai kamata ya faɗi magana a ƙi sauraron sa. To tunda ko ba za ta sauraron shi ba, to shi da ta watsi. Shi ga nan ba hikima, nan ba hikima. Me dalili? An cire tsoron Allah a ciki. Inda namiji zai ji tsoron Allah ya tausaya mace, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'annan matayen fa kaman ƙashin haƙarƙari ne suke, da ƙashin haƙarƙari ne ma aka halicce su. In ka ce za ka tankwara shi ya zamo ya miƙe, to bare miƙo ba, shi da ya karye. Abin da yake faruwa kenan. Me zai hana ka yi haƙuri saboda lalura ta raunin ƙwaƙwalwa da Allah ya musu? To me zai sa ka gane haka? Shi ka ji tsoron Allah, ka fahimci me Allah ya faɗa game da mata. To wani abin ka danne, wani abin kuma ka fusata. Don haka kana cizawa, kana hurawa.
Mace kuma ita kuma ina da za ta ji tsoron Allah, ta gane miji shine shugaba, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lallai mazaje su ne tsayayyu akan mata, ta gane cewa wannan fa aljanna ta na ƙarƙashinsa, na ƙarƙashin ƙafansa. Ma'ana in nai masa biyayya sau da ƙafa gurgudun abin da zan iya cikin abin da yake ba sabon Allah ba, wannan zai sabauta min shiga aljanna. To inda tana da haka, ta san haka a zuciyarta, to za ta iya ta dogara da wannan ta yi biyayya ga mijinta. Haka ‘ya'ya, ina ma da ‘ya'ya za su gane cewa iyaye ba su da wanda ya fi musu iyaye a rayuwa. A yanzu za ka ji ana baka labari a ce ga wance ta rasu, wance uwan wance ta rasu, ai ba ta magana da ‘yarta wane, ko kuma ai ga wane babansa ya rasu baya magana da shi. Ka duba ka ga lalacewa, ka ga mutum wai mahaifinsa ya rasu wai suna gaba. Kaga mutum wai shi da yayansa akan al'amarin gado wai sun rabu, wai an samu rasuwa, su ba suna gaba. Kaga mutum shekara wai 20 ana gaba da juna akan me? Akan abin duniya. To me ke kawo haka? Shine rashin jin tsoron Allah Ubangiji subhanahu ta'ala. Yanzu a yau idan ka je kotun mu na ƙasashe na unguwannin mu ko kuma kotun mu na gari, zaka ga matsala fa abubuwa uku ne. Na farko, matsalan gado. Kaga tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa ana ta faɗa akan gado, alhali ga abin da Allah ya riga ya nassanta, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nassanta, inda an bi to da wallahi matsala ta ƙare. Na biyu shi kaga matsalan aure, matsalan aure. Kaga musulmi ga Alkur'ani ga sunna ya bari ya je ana so a yi masa magana, a yi masa tsarin kafirai, ya buga nan ya buga nan. Ita kuma mata saboda ai an ce mata a can namiji da mace duk da hukuncin su ɗaya, ma'ana ba zancen wani namiji yana saman ki, a ku dai duka yanzu mun fiye da galite kuke. Ita kuma tana jin daɗi, tana hura hanci, na cewa eh ai babu wani kai kafi ne. Ina, wannan kafirci ne. Wannan kafirai suka zauna suka shagiya suka tul suka kirkiro wannan, wato ma'ana ainihin a hankali din, wannan hukunci din, amma kun bar hukuncin Allah. Na uku, sha'anin filaye, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wanda ya saci filin mutum, ko da da shibiri daidai da shibiri guda ɗaya ne haka, fili ne aka sayar maka, wannan filin makwabcinka ne, Allah ya yassare ma, ka zo zaka fara gini, shi kuma bai da abin da zai gini, kana zuwa shikenan ga daidai filinka nan 200 meter kare ko 100 meter kare ko 300 meter ko kai ko ma sen ne, duk wannan bai ishe ka ba, kana so she ka shiga filin dan uwanka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda mutum zai ɗauki filin, wai zai saci filin mutum, a ranar tashi alkiyama shi an nannaɗe wannan filin ta zama wata babban kaya, wata bagage da za a ɗora masa a wuya yana zuwa da shi. To kaga wannan shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe kenan inda za mu tsaya akan dokokin Allah, waɗannan musibu da muke gani duk ba za mu same shi ba. To duk wannan ƙarshe a je a dawo za ku ga yana ƙarƙashin tsoron Allah Ubangiji subhanahu ta'ala, shine attaqwa din kenan. An fahimci wannan kyau ko? To shi kuma al-ihsan, kamar da muka yi bayani, ihsan kuma wannan shine zamantakewa da musulmi da ma wanda ba musulmi ba, zamantakewa ta yadda zaka ƙoƙari ba za ka kwari mutum ba, ka taimaki wanda yake na ƙasa da kai, kai kuma ka ladafi ka girmama wanda yake yafi ka. To wannan shine a takaicin takaitawa abin da za mu dan ƙara a kai saboda yanayin lokaci. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eto jama'a masu sauraro, kun saurari Sheikh Malam Ago da ya mana fatawa cikin Alkur'ani mai girma. Yau Malam ya ɗago mandu'i mai muhimmanci wanda ya cancanta jama'a mu saurari Malam kuma mu yi aiki da abin da yake gaya mana. Domin muka bi abin da malamai suke gaya mana, to babu fa an samu matsala. Kowa zai samu mafita daga irin halin da yake ciki. Saboda haka jama'a, mun shiga fannin tambayoyin. Akwai masu tambaya, za ku iya kira ɗan lokaci kaɗan kafin mu rufe wannan shiri namu na wa'azi. A farko dai malam, akwai wata tambaya da aka yi, kuma na ga tambayan ne kamar tambayan mu na da. Akwai wanda ta taɓa tambaya irin wannan. Shin malam, mijina ya hana ni taɓa masa telefon. Ya ce in dai na ci gaba da taɓa masa telefon to a bakin aure na. To malam, a bayan shi na taɓa telefon shi amma bai shina ba. To yaya hukuncin take?
Na'am. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Eh, wannan tambaya kamar da malai faɗa mun taɓa ta amsa shi, muka ce lallai idan miji ya allaka shika da wani sharaɗi, wato wanda ake ce masa shika wanda yake da ta'allake da wani sharaɗi, al-mu'allaqatu bi shart, wato wata shika ce wanda aka allaka ta da wata sharaɗi. An gane sharaɗin shine in har kika sake taɓa min waya to a bakin aurenki, ma'ana shika kenan, ko shakka babu.
Don haka kamar da muka faɗa, akwai lokacin da yake shika sarih, akwai kuma wanda yake shika bi wato mana kinaya ne. An gane kinaya, wana ta bayan fage, ba fito ƙarara an ce shika ba, amma kawai wannan maganan kai tsaye maganan shika ake nufi. To abin da zai faru shine, kamar da muka faɗa a wancan lokacin, a shari'ance in dai har hakan yake nufi a zuciyarsa tabbas cewa in dai har ta yi taɓa wato wayansa a bakin aurenta, to shikan yayu, in dai har a manufansa hakan yake nufi. An gane ko? To amma idan ka zo hukunci gurin maluma kamar shugabanni, a lokacin ana komawa ne a tambaye shi, shi mijin tukuna, me kake nufi lokacin da ka faɗi haka? An fahimci wannan ko? To a lokacin zai ce, eh, ni abin da nake nufi tabbas in dai ta taɓa aurenta ya a bakin aurenta, to wannan sha irga shi a matsayin shika. An gane? To wannan hukuncin farko kenan. Hukunci na biyu kuma zai iya ce, a'a, ni gaskiya na haka saboda firgita ta da tsorata ta. To in dai a babi ne na tsoratarwa da firgitarwa, to malamai suka ce wannan wato mana ba a irga shi a matsayin shika, saboda duk abin da za a yi dai za a koma zuwa ga menene manufansa a yayin da ya faɗi wannan magana ɗin. To shi sa in dai shikan yake nufi ta tabbata, amma in ba shikan yake nufi ba, a babi na razanarwa, to wannan kuma sha masa nasiha ya ji tsoron Allah, ita ma a yi mata nasiha ta ji tsoron Allah, kada su dinga wasa ga abin da ya shafi al'amarin aure. Don haka amma ba za a irga ba in dai ba shikan yake nufi ba. An fahimci wannan? To wannan shine dina.
To akramakallah, ya a lokacin da ya faɗi hakan, niyan shi hakan ne, shikan ne.
Na'am.
Yanzu da malamai suka zo kuma ya canja ya ce ba haka ya nufa ba.
Na'am, haka muka faɗa, idan dai har ya zamanto shi a zuciyar shi, da yake abu ne na zuciya, kuma
Wato ya zo ya sake.
Ya zo ya canja. To yanzu shi da aka zo tambaye shi ya ce, eh, gaskiya, to tunda manufa dai abu ne na zuciya. Mutane shi sa Allah, ka'ida ne na malamai cewa nahnu nahkumu bizawahir wallahu yatawalla sarair. Mu dai muna hukunci ne ga zahiri, amma abin da yake zuciya na ɓoye wannan ba mu sani ba, Allah ne yake nuna. To in shi a bayaninsa ƙarara ya ce, a gaskiyan al'amari ni dai ba wai cikan hakan nake nufi ba, duk da cewa ya danganta da alƙali. Akwai alƙalin da zai iya ladabtar da shi ce, a'a, mu mun ɗauka matsayin shikan kuma a rubuta. An gane? To wannan haka ne, ya danganta da yanayin wasan da yake da aure. Amma in kuma alƙali ga cewa, eh, a'a, wannan abin karon farko ne kuma fusata ne ya faɗi haka, kuma don ya razani aka tabbatar cewa haka ne, aka yi bincike, don saboda galibi hukunce hukunce da ake a kotu zaka ga ana cewa a aje a dawo, aje a dawo. Eh, ba wai ana ba yanke hukunci.
Bincike ne.
Yawwa, to bincike na iya tabbatar da cewa eh, asali wannan haka ne, gaskiya shikan yake nufi, amma me yawa yana ga in matan ta kubuce masa to zai samu matsala, saboda ka san wani malam ji wani lokaci mutum zai aikata wani abu, in ya koma ya je nutsu ya zai gaci kai na tafka kuskure. To in wannan ne, to wani lokacin alkali bayan bincike na iya tabbatar da abin da za yi, in ma ya aiki da maganansa, in ma shi ya hukunci da kansa, saboda kare martaban aure. An gane? To idan ya tabbatar da cewa to wannan za a ɗauka a matsayin shika, to babu laifi in alkali ya ɗauka. Don alkali kuma ya ga a'a, wannan mutum ne mai mutunci, mai riƙe aure tsawon shekara kaza, ba taɓa ka irin wannan matsalan ba, misali sun shekara 10 ba taɓa ka irin wannan matsalan ba, kenan ya nuna ashe ya jima yana haƙuri. Wannan in dai mai yiwuwa ya yi hakan ne domin ya fusata ta ko kuma ya razana ta, ya ba ta tsoro. To mai yiwuwa shi ya hukunci a ɗauka akan cewa to ba shika ba ne, tare da kuma ladabtar da shi cewa kada ya ƙara hakan. Na'am.
E to malam, she wata bayar Allah ita ma ta ce mijinta ya yi tafiya, duk da irin tambayoyinmu na baya.
Na'am.
Mijinta ya yi tafiya, ya tafi kaman gari kaman Gabon. Da farin tafiyan shi yakan kira ta. To amma yanzu wajen shekara 2, 3 kuma ba labarin.
Ba labari.
To shin ya hukuncin wannan malam?
Eh, to wannan abin da maluma gaba ɗaya suka faɗa tun lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce duk mutumin da ya zamanto rajulun ghaib kenan, domin akwai ghaib akwai mafqud. Ghaib shine mutumin da ya bata ba a ganin sa, ma'ana ba yaƙi ne ake ba, kawai ya bata ne daga tafiya neman kuɗi ko ƙasar Libya ko ƙasar America, kwata shuru tsawon shekaru ba a jin labarinsa. To daga lokacin da matan ta matsu ta ga cewa to ba ta jin labarin wani, ta ga ta fara kawo matsalan hukuma cewa ba ta jin labarin wani ba, mijinta ne gashi tsawon lokaci kaza, to daga lokacin sha kallafa mata za ta fara jiran shi tsawon shekara 4. An gane ko? Tsawon shekara 4. To shekara 4 nan na yi ba a ji ɗuriyansa ba, ba a ji wani labari ba kwata-kwata. To a lokacin shi ta yi kuma wato ma'ana wata 4 da kwana 10 a matsayin takaba, ma'ana shi a kaddara cewa ya mutu, ma'ana ba an tabbatar ba ne, shi a kaddara ne cewa ya mutu bayan shekara 4 kenan. Shi ta sake wata 4 da kwana 10, duk dai ana ta jinkiri saboda ko zai iya dawo. To in yayi wata 4 da kwana 10 bai dawo ba, to wannan ta riga ta fita takaba, an kaddara cewa ya mutu, ba tabbas ba, a kaddarawa kai. A lokacin wani na iya zo ya neme ta ya aure ta.
An fahimci wannan? Amma wasu sun tsananta, kamar Imamu Abu Hanifa ya ce a'a, za ta yi har shekara 70 ne. A tabbatar wato irin shekarun da mutum da bai shige wannan shekarun face ya mutu misali. To wannan malamai suka ce ya tsananta da yawa. A sassauta dai, saboda ita ma tana buƙatar namiji, tana buƙatar wanda zai kula da ita, ta samu ta yi aure. To kuma aure shi ma ibada ne. To ka gan ta yi auren ya fi. To amma yanzu magana da ake kuma, to yaya in ya dawo? Bayan an aure kuma ya dawo, shine muka ce in ya aure ya dawo, wanda shi ya dawo na asalin kenan bayan ta aure, to wannan auren kenan dama an daura bisa ga kuskure. To shi kenan wannan auren ya riga ya ɓaci. Shi mijin nan dai wanda ya dawo shi yake da ta cewa, kamar da Bahaushe yake cewa ta inda aka hau dai ta nan ake sauka. Ma'ana shi mijin dai na farkon nan da aka kaddara bar shi ne mai ta cewa. In ya ga dama ta dawo masa kawai ya ci gaba da zama, in ya ga dama ya ce to shi kan ya ƙyale ma wancan miji na biyun, shi ta ci gaba da zama da shi. Wannan shine abin da malama suka
faɗa. Shi wanda ya dawo yana son ta, kuma ita ta ce ba za ta koma masa ba, ta yadda da wanda ta aura na sabo.
Eh, dama shi sa muka ce ai malamai suka ce ba ta da zaɓi. Ai ka san aka ce za a bar mu mace zaɓi, ai barna za ta yi kawai. Eh, shi aka ce ba ta da ta cewa kawai wancan mijin da shine da magana. Eh, wannan shine.
To akramakallah, ko wani bawan Allah da yake tambaya akan sallah. Ya ce kai ne ka zo ka samu liman ya yi raka ɗaya.
Eh, na'am.
Sallar isha. To bayan kuma an idar, to wani irin ramako za ka yi?
Wato yana nufin a bayyane zai ko a asirce?
Yawa.
Wato sallan da wanda ya raka da ya rasa.
Na'am, na'am, na'am.
Eh, abin da ka rasa a nan, wato in ka tashi za ka maimaita sallah. To galibi abin da malamai suke, yan uwa suke tambaya shine, to in ka tashi nan za ka bayyana karatu ne ko za ka yi a asirce? To abin da ake a sunna wanda ya fi shahara zuwa ga malamai suka ce za ka yi a asirce ne. An gane? Saboda wanda ya gabace ka nan za ka ɗauka a matsayin sallolinka ne na bayyane, wanda yake na biyun ƙarshe, saboda a yi sallah bisa ga tsari. Dama sallah tsari shine biyu a bayyane, biyu a asirce, misali kamar isha. Domin idan ka tashi kai a bayyane, to she kamar ka inversion ɗin sallah kenan. Ke zama to sallan bai zo a tsari yadda ya kamata ba. An gane? To wannan shine ya fi shahara, ya fi inganci.
Kawo ta dai.
Yawa, daidai, yawa, a asirce ya fi. To amma shi dai wani zai ce to yanzu idan wani mutum ya a bayyane ba ya kenan, sallarsa ya yi, bai ɓaci ba. An gane? Domin akwai wani hadisi kuma da yake ishara da cewa a in ka yi a bayyane kuma ma ba laifi. An gane ko? To shi sa shi malamai suke ce wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce duk abin da kuce musu famdu ku biya shi. Yawa, to ku biya shi. To wannan ce wanda aka ku biya shi, to shi suka ce to wannan ke nuna ashe tun da a bayyane kubuce maka, to a bayyane din za ka yi. To akwai hadisin kuma da ya zo wa wannan hadisin da na magana shi bai da ƙarfi. Malamai sun raunana shi, wasu sun raunana shi da yawa. Wasu kuma sun tsaya a kai sun ce ko da hasan. To akwai hadisi mai ƙarfin gaske kuma, shi kuma da ya zo yake ce abin da ya kubuce muku ku cikata shi. Kaga tun da cikatawa ne, to kenan ashe abin da ya biyo baya ne zaka cikata. To shi sa suka ce to abin da ya fi kyau shine ka yi a asirce. To amma in baka yi a asirce ba, kai a bayyane, gurgudun wancan hadisin kuma na gaba da muka magana, to shi ma dai yayi ba laifi ba ne ba, amma an fi so dai a tsari ka yi shi a asirce. Na.
To malam, ya in kuma raka ɗaya ka zo ka samu liman a duk dai
Yawa, na, sallan isha.
Ka zo ka samu rakan ƙarshe kawai.
Na, idan ka zo ka samu rakan ƙarshe, dama ka shiga da niyyar zaka bi liman isha kenan. To ka zo ka samu liman na raka'an a ƙarshe a asirce kenan. To in ka zo yanzu kai in ka tashi za ka yi ne a bayyane ɗaya kenan. Wato shi zama to wancan na liman da wancan ya kuba yana matsayin a bayyanen kenan naka. To shi ka cika tashi kenan. Kaga in ka yi shi ka cika tashi ya zama a bayyane kenan. To biyun da ya rage shi ka yi a asirce. To shine tsarin da wato ma'ana ya fi dacewa a sallah kenan. Na.
To jama'a masu sauraro, kuna sauraron wato Sheikh Malam Ago kenan da yake mana fatawa a koda yaushe a wannan zaure namu na malamai. In kuna da tambayoyi dai za ku iya kira, ko da yake yau shirin namu, amma yawanci malam kama haka ka fi sauraron.
Gaskiya ne.
Gaskiya. Muna fatan da jama'a da za su kira don su tambayi malam game da abin da yake kubuce musu ta fannin addini, za su iya kira domin malam na nan ne saboda mu gyara sallah, mu gyara ibadanmu. Domin yawanci da yawa muna ibada ba tare da mun shina ba. Kuma Allah ya ce ku sanni tukunna ku bauta mini. To ba za mu san Allah ba, dole ne shi ta karantu Alkur'ani, su littattafai, su hadisi. To tun da yake ma muna da sa malamai na zuwa su karantar da mu, to jama'a za mu iya tambayar su dukkan abin da yake kubuce mana. To malam, shi dai mu ci gaba da tambayoyinmu. Eto malam, akwai bayar Allah da take tambaya akan maganan jinin haila.
Shin malam, a gaskiya abin na ruɗa wani sa'ili in ka tashi wani jini ya yanke ma baka shina. Wani she dare tukunna, wani ko da jini ya yanke ma, waɗansu matan 'yan uwana sukan jira she dare tukunna su yi wanka don su yi sallah. Kuma wani yana yankewa da safe.
Na'am.
Shin malam, ya za a yi a gane jini ya yanke?
Na farko wannan abu ne mai nuna matanmu wasu daga ciki suna da sakaci ƙwarai da gaske. Kuma abu ne da yake da alaka da ibada kai tsaye. An fahimci wannan da kyau ko? Shi sa malamai suka yi bayanin yaushe ne zaki ki gane cewa jininki ya yanke. Kuma dama ai ke mace ke riga kin san cewa galibi idan na fara ganin jini nakan yi kwana 3, wani ta kwana 7, wani kuma har sama da haka. Dama ke riga kin sani. To ashe kenan lokacin da kika tabbatar to gashi jininki fa ya fara yau, muƙaddara kwana 3. To yanzu yau muna muƙaddara daga gobe, wato ma'ana ainihin a Juma'a kenan, Asabar, to Lahadi, muƙaddara mace ta fara ganin jini a yanzu haka, kuma ta saba kwana 3. To kaga yanzu kenan ba za ta irga yinin yau nan ba, tunda an riga an shiga dare, za ta fara irga daga gobe kenan yini guda. Kaga in ta fara irgawa yini guda na gobe Juma'a, Asabar, to Allah kalli tana sa ran to mai yiwuwa daga Lahadi zuwa Litinin da ya tsaya. To haka ne, kin ga she ki dinga lissafi. To idan Lahadi, daga an waye gari Lahadi, ko yaushe ne in kika zo za ki tsaftace jikinki da safe, shi ki fara cire kunzugu da kika yi, ki fara dubawa shin jinin nan yana ci gaba da zuba ko kuma bai ci gaba da zuba. In bai ci gaba da zuba, sai ki sake maimaita, ki mayar da kunzugunki bayan kin gama tsarki. Sai ki jira zuwa azahar ko kafin azahar, sai ki sake dubawa. To idan kika tabbatar babu jini tsawon wannan lokacin, to sai ki fara ɗauka, eh, dama yanzu fa cikin kwana 3 ko kuma a'a cikin kwana na 4, eh, lallai yanzu ga alaman wato jini ya tsaya. To shikenan, shin kika duba kuma ya zamanto a madadin jini sai kika ga ruwa wanda yake fatsi-fatsi, to kin gane cewa to yanzu lallai wancan jini na haila ya riga ya tsaya. Don haka wannan jini ne wanda yake biyo bayan, wato ma'ana ruwa ne da ke biyowa bayan jini ya yanke. Ta lokacin in kika sa hannu ko kuma kika sa wani abu ko mishuwar ko lotus ko tsumma, kika gani ya fito, kika share, kika ga ya fito, kika fari kyal babu wani jini, to shikenan. In ka sake ke haka ka so ɗaya, so biyu, so uku, kika tabbatar babu, to shikenan, sai ki sa akan ki jini ya tsaya. To me zaki a lokacin? Kada ki wata wata, kada ki yi wani abin nan in ba dai wani lalura ba, ko da kila kina wani guri mai nisa wanda kina ganin cewa fa ba dama ki wanka, ba dama ki tsarki, dole shi kin da gida. To amma in dai kina gida, yar uwa, kada ki yi wasa. Wani za ka ga malam jika jini ya tsaya tun irin ƙarfe 10 safiyan nan, bata sani ba fa, ba ruwanta, tana ta sungulolinta har she dare lokacin yanzu za ta je ta yi wanka. Ke yanzu ta duba daga a tun safen da na saka babu, ashe tun wa'ancan yinin nan tun safen fa jinin ya ƙare, amma bata sani ba. Azahar ya shige ta, la'asar, magariba, isha, kaga wannan sakaci ne. To da kin ga wannan ki tabbatar cewa to ashe lokaci ya riga yayi, jini ya tsaya. She ki tsarki, ki tsarki sosai, sannan she ki tanadi ki wanka. Da kin yi wankan tsarki, shikenan she ki fara sallah. To wannan shine abin da zaki yi a daidai lokacin, amma ba a jinkirtawa, don wasu sai su ce wai kai suna ganin watakila fa kada she sun yi wanka jini fa. A'a, shi Allah ta'ala yana so mu dinga hukunci da zahiri. A zahiri kin duba, kin duba, kin tabbatar babu, to shikenan magana ƙare. Yi wanka, ki dogara Allah, ki fara yin ibada.
Eh to malam, ya in jinin ya yanke tun da safe, ita kuma shi har dare ta farga?
Shi yawwa, to wannan magana kenan, in dai har jinin ya ɗauka tun da safe, tun da cewa akwai shubuha, bata san yaushe bane ba. Yawwa, to in dai jinin ya fara ya yanke tun da bara mu yi, amma in ta tabbatar jinin ya yanke tun safe, bata ta sani, to duk waɗannan sallolin nan yana kanta, za ta rama su. Yawwa, to amma in bata sani ba, to wannan shine shubuha din ya shigo. Bara ya ce ta rama sallah ba, domin ba sani ba a azahar jinin ya ci gaba bayan azahar ne ya tsaya, ko la'asar ya ci gaba bayan la'asar ne, duk yanzu ba a sani ba. Amma dai ko shakka babu akwai sakaci daga mata wanda suke ƙoƙari, wanda suke negligent irin waɗannan abubuwa din. Na.
Eh to malam, ni ina o jini na na haila in ya zo wani sa'ili malam yana bai yankewa.
Na.
Wani yana fin kwana 10 ma ina ganin jini. To shin malam, menene matsayin wannan, menene hukuncin wannan?
Na. Idan yanzu matsalan kaman hukunci ne guda biyu. Akwai wanda dama bata saba yin hakan din ba. Misali ta saba yin kwana 3, yawwa. Yawwa, to ka gani inda ya huɗu ne haka ta saba yi, to idan lokaci ya zo shi ta ga yayi tazarci, to yanzu akwai matsala.
Matsalar shine in ma ya zamanto wataƙila ba ta da lafiya ne, rashin lafiya ne. To irin wannan ne shoshe ta nemi likita.
Misali kuma wani abin da suke ci.
Yawwa, wani abubuwa ma yakan yi tazarce haka, jini kuma ta ci. To amma abin da yake a shari'ance shine idan kika saba ganin kwana 4, shi kika zo kika ga cewa ga kwana hudun ya zo ya wuce, to abin da yake a shari'ance shi ki kaddara yanzu abin da ya hau kai jinin cuta ne, ba jinin al'ada ba. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wata sahabiya bayani, ce ki kaddara kwanakin da ke ganin jinin haila, to kwanakin da ya saba yankewa, duk abin da ya sama to ki ɗauka jini ne na cuta, ba jini ba ne wato na haila. Da haka wannan bai hana ki ibada ba. Amma she dai duk lokacin da zaki ibada she ki tsarki, in ki tsarki she ki alwala, she ki sallah. Amma ba a yin sallah da alwala biyu irin wannan halin, an gane ko? Duk lokacin da lokacin sallah yayi, sai ta shiga ta yi tsarkinta, sai ta yi alwala, sai ta zo ta yi sallah. In azhar Ko jini na zuwa ba matsala, tunda ya zama jinin cuta, an gane ko?
ko jinin na zuba?
Shine ake ce ma a addini al-istihada, jini na istihada kenan. Eh, yawa, to wannan jini ne na cuta. Da haka ko Yawa, ka san Bahaushe dama shi ta yana ce masa da ne.
Ana ce istihala.
To shi zaman to ko mijinta ma in ya so, in bai kyamaci ba, zai iya kwanciya da ita, babu matsala, saboda wannan jini ne na cuta, ba jinin haila ba. To haka za ta ɗauki duk su abin da ya yi sama, to jinin istihada ne. Amma duk da haka kuma ta ci gaba kuma da neman shawarar likitoci domin ya dawo kuma normal yanda ya saba yi, saboda kada ta ci gaba kuma a haka wanda zai iya jawo mata matsala nan gaba. Na'am.
To shi tambayar mu na ƙarshe, wannan kuma ta ce, malam, na jini na wani sa'ilin kwana 4 nake gani, amma wani sa'ilin yakan zo min kwana 2 shi ya tafi.
Sai tafi.
Eh, in ya tafi kuma dan kwana 1, 2 kuma ya sake
sai dawo. Eh, a hukuncin da mai sauƙi ne, in dai jinin na nan shikenan, sai ta tsayar da ibada. To da ya yanke, ta tabbatar din ya yanke din, to sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Yana dawowa sai ta tsaya kuma. Eh, haka abubuwan yake, an gane ko? Yana yi. To sai da akwai tambayan da yar uwa ta yi jiya da safe cewa to akwai wani shubuha da ya same ta, shine ita tana cikin sallah ne she jinin ya zo. Yawwa, tana cikin sallah, ta yi raka'a ɗaya, ina ci ta ce mini kamar sallan la'asar ne. Bayan ta gama sunguloli ta za ta yi sallan la'asar, ta yi raka'a biyun farko, ta zauna kenan, sai ta ji ciki abu ya gagara, ta kasa tashi, yana ta karta. Ashe jinin ne, don haka bata iya ci gaba da sallah ba, kawai shi ta zaga. Da ta je shi ta ga, ah, ai jini ne ya fara mata. To shi take tambaya, wai ta tambayi wasu, sai suka ce to ai wannan sallar za ta rama. Wasu kuma suka ce mata a ba za ta rama ba. To shi abin ya shiga rudunta, tana ta tambaya. Eh, an ruɗa da ita. Ta tambayi dan uwanta, tana gani ɗalibi ne, ya ce za ta rama sallah. Ta tambayi kuma wani wanda ta saba dan jin sakonsa, ta ce, ya ce a ba za ta rama ba. To menene manufa? To shine yanzu kaga da yake al'umma duk za su fahimta. A hakikanin gaskiya za ta rama wannan sallah, domin lokaci ya riga ya shiga, kuma ta fara sallah a lokaci, sannan jini ya zo, kenan wannan sallah yana kanta.
In jini ya yanke.
Yawa, in jini ya yanke yanzu, bayan ta tsarki, in ta dawo za ta yi sallah, da za ta mayar da sallah, to wancan sallan za ta fara rama shi.
Shi kaɗai?
Shi kaɗai za ta fara ramawa kafin sauran abin da ya zo gaba.
Waɗanda suka biyo.
Amma wanda ta shige lokaci tana jini, babu, wato babu, ba za ta biya su ba. Na.
To jama'a masu sauraro, dama wa'azin da za yi mana kalilan mu yi amfani da shi ya fi malamai su yi mana da yawa kuma ba mu yi amfani da shi ba. A nan za mu tsayar da wannan shiri, shi dai ban shina ba karmakallan kana da dan wani jawabin ka na ƙarshe za ka yi kafin mu rufe wannan shiri.
To masha Allah. Abin da za mu ce shine kamar da muka saba zuwa a kowane lokaci a wannan tasha mai albarka na Kalan Hausa, muna fara jingina musu da wannan ƙoƙari da suke yi gurin gayyato maluma da kuma ma ababai da suke da alaka da rayuwarmu. Ba abin da za mu ce mu shaidai mu daɗa musu godiya, kuma muna musu addu'a. Sannan na biyu kuma, al'umma a ko da yaushe muna daɗa cewa a ji tsoron Allah Ubangiji Subhanahu Wataala. Mu sani cewa duk abin da muke yi a rayuwa akwai lokacin da za a zo a tsayar da mu fa a tambaye mu. Kamar yadda za ka tura ɗanka makaranta yana karatun boko, ya san cewa akwai nan gaba fa za a zo a yi mishi jarabawa na duk abin da aka karantar da shi zai zo yi bayani. Kuma idan resulta ya yi kyau ya yi nasara, in bai kyau ba kuma ya taɓe, duk abin da ya ta yi na ashe khasara ne. To shi sa mu ma mu sani cewa akwai ranar da Allah zai tsayar da mu fa ya mana tambaya. Malami kake, a ɗalibi kake, mai aure kike, mai aure kake, shugaba ne kai, a'a, mai duk abin da ka sani a rayuwa, to.
Ka sani cewa ko kai kaɗai kake rayuwa, shi Allah ya tambaye ka game da jin da ya baka, game da ganin da ya baka, game da rayuwanka, game da numfashi da ya baka, ya ka tafiyar da shi, dukiyar da Allah ya baka, ya ka tafiyar da shi. To shi sa a koyaushe wa'azi yake da kyau, kamar da Allah ya ce: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Kun kasance mafifita dukkan wata al'umma ba don komai ba, sai don kuna umarni da kyakkyawa kuma kuna hani ga mummuna. To don haka wannan yana da kyau mu gane cewa ashe wa'azi da karantarwa ana yi domin al'umma su amfana, domin su ji karantarwa da ake yi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alal aqalli ka ji saƙon Allah, ka ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai iya yawa a cikin abubuwan da kake yi mara kyau suna da yawa, to shi kaga ka rage. Zai yiwa kuma a'a, 'yan kaɗan ne bisa ga abin da ka fahimta, to shi ka daɗa tabbatuwa akan abin da yake na alkhairi. To wannan shine amfanin wa'azi da nasiha, kamar da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addinu an-nasiha, ya ce lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihi. Don haka shi addini nasiha ne ga Allah, ma'ana ka tsaya akan dokokin Allah, ga littafin Allah, ma'ana ka tsaya akan dokokin da Allah ya karanta a littafi, ga manzon Allah, ma'ana ka yi fatawa, ka yi addini gurgudun abin da annabi ya karantar da kai. Shi ce ga shugabanni, ga kuma waɗanda ake shugabanta. Shugaba a yi masa nasiha gurgudun da dace da mutuncinsa ba tare da an tozarta shi ba, ko kuma waɗanda kuke ƙasan shugabanni ku musu biyayya gurgudun abin da bai saba wa Allah ba, bai saba wa addinin musulunci ba, bai saba wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine abin da za mu yi faɗa a yanzu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a masu sauraro, Sheikh wato Malam Ago kenan muka saurara da ya yi mana wa'azi a wannan rana. Muna fatan kuna gamsuwa da dukkan shirye-shirye da Canal Hausa suke kawo muku, musamman shirye-shiryenmu na wa'azi. Insha Allah gobe za mu saurari Sheikh Imam Malam Maiwada, shi ma zai zo ya ci gaba da yi mana wa'azi a cikin Alkur'ani mai girma. A na'urorinmu muna da Muhammad wanda ya haskata mu na foto, shine Malam Abubakar. Ni da na gabatar muku da wannan shiri ni ne naku Baba Jika. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ر. تلك آيات الكتاب.